A jamhuriyar Nijar a iya cewa lamura na ci gaba da yunkurin rincaɓewa a juyin mulkin da aka yi. Sojoji na barazanar hallaka hambararren shugaba Muhammad Bazoum da ke a hannunsu. Wannan kuma ya biyo bayan umarni da shugabannin ƙasashen ECOWAS suka yi wa wato sojojin da ke kasashensu na cewa su farfado da rundunoni na musamman na kota kwana domin amfani da ƙarfi a juyin mulkin na Nijar idan har hanyar sulhu da lalama ta gagara. To a jamhuriyar ta Nijar ɗin wani abu kuma bayan wannan da ke ci gaba da ɗaukar hankali ake tattauna shi a wuraren dandalin hira shine katsalandan, zargi na katsalandan da ake yi wa ƙasar Faransa a al'amura daban-daban na wannan ƙasa da ke a Afirka ta Yamma. Domin tattauna ƙaruwar wato tsana da ake ganin take karuwa a jamhuriyar Nijar ta ƙasar Faransa ɗin da kuma irin abubuwa na alheri da Faransa ta yi da ya kamata mutane su gani, muka shirya muku wannan tattaunawa. Kuma mun gaito muku Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo, wanda mai sharhi ne kuma malamin jami'a a jamhuriyar ta Nijar. Sannan muna tare da Sahanin Muhammadu, wanda shi kuma mashawarci ne ga shugaba Muhammadu Bazoum da yanzu haka ke hannun sojoji na juyin mulki, da kuma ke da ganin cewa bai kamata a yanzu mutanen jamhuriyar Nijar su raba gari da ƙasar Faransa ba. Baƙi, muna muku barka da shigowa shirinmu na Gaskiyar Magana.
Barka.
Barka dai.
Na'am. To idan muka fara da Dr. Nuhu da ke a Maraɗi, mutane daban-daban a jamhuriyar Nijar muna gani a rubutu kuma muna ji daga wakilanmu suna nuna Faransa, suna nuna ƙaruwar tsananta, wato tsana ga Faransa. Shin me yasa ne jama'a a Nijar suke nuna wannan kyama ga ita ƙasar Faransa?
To, salamu alaikum. Da farko dai abubuwa da yawa suka jawo mutanen Nijar, musamman matasa, suke nuna kyama ga ƙasar Faransa. Abu na farko shine tarihi. Kun san Faransa ita ce ta reni ta Nijar mulkin mallaka shekaru da yawa da suka gabata. Bancin haka nan, ita Faransa tana cike da mutane wanda ake kira Turawa, ko da wanda farar fata ne. To kuma farar fata shekaru da suka wuce, ɗaruruwa da suka wuce, sun yi ma baƙaƙen fata wato mulkin mallaka kuma sun bautar da su. To duka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa yanzu matasan Afirka wanda suka taso suka karanta wannan tarihi suke ganin babu dalili na ƙasar Faransa da Turawa su ci gaba da yin kane-kane a cikin sha'anin ƙasashen Afirka.
Yau dama da Nuhu, abin da zan ce kamar juyin mulki daban watakila da kuma halin da ake ciki yanzu, abubuwa daga baya-bayan nan, kamar daga baya-bayan nan waɗanne irin abubuwa ne ke sanya mutanen na jamhuriyar Nijar suke ganin ya kamata Faransa ta sakarwa Nijar mara?
Bon, ita ka san ko tsakanin ƙasa da ƙasa da ƙwayar muke ce ma hulɗa ta tsakanin ƙasa da ƙasa. To ita wannan hulɗa ana yin ta ne saboda kowa ya ci amfaninta. To kuma ta shafi fanni da yawa. In ka ɗauki yanzu hulɗar ke tsakanin Nijar da Faransa, da kwai ta abin da shahi al'adu, da kwai abin da shahi diplomasiya, da kwai abin da shahi tsaro, ko da abin da shahi tattalin arziki. To idan an ka yi raskuna, sai ka ga kamar duka abun da Nijar ta samu dangance da wannan yarjejeniya ko wannan hulɗa, sai ka ga ba wani abu bane. Musamman ma baya-bayan ga abin da shahi tsaro. Kuma ana zargin Turawa, musamman ma ita ƙasar Faransa, da cewa kamar tana haɗa kai da 'yan ta'adda koko tana harshe biyu, harshen damo. Harshen farko ta nuna tana tare da gwamnatocin Afirka, kuma wani ɓangare kuma sai kamar tana goya ma 'yan ta'adda baya, don sabida yaƙin ya jima tsakanin muna a cikin Afirka, saboda su yi abubuwan da suke so, su kwashi arziki na ƙasashen Afirka, musamman jamhuriyar Niger. To wannan duka abubuwa ne waɗanda ake yayatawa. To su kuma matasa Sai su ce to in haka ne gaskiya mu ba za mu yarda ba waɗanda mutane kuma su bar mana ƙasar mu, musamman ma da yake ita ƙasar Faransa tana da wani ci gaba na soji da na tattalin arziki wanda ya na Niger. Kenan yau in sun ga dama suna su yi amfani da wannan ƙarhin nasu kama su sake mulkin mallaka a jamhuriyar Nijar. To duk wannan fargaba tana daga cikin abubuwan da suke sa su matasa suke cewa to kwamma ma a yanke hulɗa, tunda na ɗai suna kamar ba su ga amfaninta ba, na biyu kuma ga fargaba, na uku kuma ga kamar harshen damo da ake zargin Faransa tana yi.
Haka, wato kenan kamar kar a sake komawa 'yar gidan jiya dai zamanin juyin mulki ake fargaba.
To wanga yana ɗaya daga cikin Yawwa kuma saboda ka san suna ɗaukar darasi.
Na'am.
Yanzu ka ɗauki ƙasar Cote d'Ivoire, saboda Faransa tana da abubuwa da yawa, maradu da yawa da take son ta kare. Lokacin da Laurent Gbagbo ya nuna kamar turja ga Faransa, ka gani an kai amfani da ƙarhi aka kore shi daga mulki. To kuma da yake sun yi ƙarfin soja, kaga ba wanda aka iya, dole aka yi haƙuri da wannan. To duka wannan yana ɗaya daga cikin fargaba waɗanda 'yan Nijar suke da ita, cewa kar a zo a ce Faransa nan gaba ita ce za ta ƙayyade wane ne zai zama shugaban jamhuriyar Nijar, wane ne bai zai zama shugaban jamhuriyar Nijar. In ba ka mu'amala da su, in ba ka yarda da su ba, ba za ka shugabancin jamhuriyar Nijar ba. Amma in suna nesa da mu.
Za mu sake dawo da kai, za mu sake dawo gare ka Dakta. Na san akwai bayanai haka da za ka ƙara mana. Idan muka je wuraren Sahanin Muhammadu, kana tare da mu?
Ina jin ku, ina tare da ku.
To Sahanin, kana cikin mutanen da suke ganin bai kamata jamhuriyar Nijar ya yi wuri jamhuriyar Nijar ta raba gari da ƙasar Faransa. To kuma ka ji bayanin da shi Dakta ya yi, shin me ya hana ne ita ƙasar Faransa har yanzu ta sauya wannan fahimta da matasa da ma mutane a jamhuriyar Nijar ke mata?
Ka san na gamsu sosai da abin da dokta ya faɗi, saboda ka san shi kowane zamani yana tahe da nashi al'amura, yana tahe da nashi abubuwa, saboda ko shakka babu matasa wannan suna cikin abubuwa na tarihi wanda suka sa suka tsani Faransa. Amma ni abin da nake so in faɗi a nan, shin idan muna son ma mu raba gari da Faransa, sai an yi juyin mulki za mu iya raba gari da Faransa? Wannan ban yarda da haka nan ba. In ma muna iya raba gari da Faransa ko da kowace ƙasa, kamata yin mu rabu da ita bisa gwamnati halattatta wanda 'yan ƙasa suka yarda ita. Akwai hanyoyi wanda 'yan ƙasa suka iya su bi don saboda su cilasta ma gwamnatin su a demokradiyyance kuma a siyasance ba tare da abin faɗa ba ko wani tashin hankali, don saboda su faɗi abin da suke so kuma gwamnatin dole ta tahiyar da shi. Ina tuni ba nan da ɗan jima ba wani lokaci da mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad ya yi wani rangadi a London cikin irin batutuwa waɗanda suka dami matasa abin da ya shayi harkar kuɗaɗe namu. Ya yi wani tsokacin cewa suna nan suna ganin hanyoyi kuma su za su yi gwagwarmaya na su tabbatar da cewa da wannan ƴar guntuwar alaƙa wadda ta yi saura tsakaninmu da Faransa bisa abin da ya shayi harkar kuɗaɗen namu ya zamanto an yanke ta. Kaga a lokacin da ya yi shi wannan, idan lalle mutanen da ke cewa suna fafutuka ne da sunan farar fulla, saboda suna fafutuka ne da sunan ƙasashenmu na Afirka, kaga a wannan lokaci wata dama ce ma shi kanshi mai girma shugaban ƙasa ya ba su don saboda na farko su kawo goyon baya gare shi da gwamnatin shi, kuma har yau su matsa lamba su sa ƙaimi bisa kai ga wannan abin da yana da muhimmanci don saboda maslaha gaba ɗaya. Amma abin da mun ka lura shine duk waɗanda ke bayan wannan maudu'ai mahi yawan su suna amfani ne duk da wannan maudu'ai saboda su juye kamar matasan yadda suke so, saboda yau da ka ce ba ka san Faransa ka zazza wannan, za ka iske kashi 80% na matasa za su bi wasu su ma san ba menene dalili. Amma a matsalar da ke faruwa sai yake akwai waɗanda suna nan bayan maudu'an nan, waɗanda su suna da wasu maslahohi na siyasa bayan wannan. Amma ko shakka babu, idan ma ana son ka a goya ma kowace ƙasa baya ko kuma a yi hulɗa da kowace ƙasa ko a yanke kowace ƙasa, gwamnati halattacciya wadda 'yan ƙasa suka zaɓa ita ce a daidai wanda ya kamata mutane su bi, kuma hanyoyi wanda dokoki na ƙasashen suka ba da don saboda a cimma wannan guri. Ni haka ne nake ganin abu, amma na gamsu da duka bayanan da ya faɗi saboda tsana wadda mutane su suka yi mata ko shakka babu yana da alaka da tarihi, yana da alaka da mulkin mallaka da suka mu a baya, kuma wannan daidai ne a matsayin mu na 'yan adam.
Haka.
Yau mun waye, mu ma mun karanci duka abubuwa da suke faruwa, daidai ne mu ga mun nemi abin da a daidai bisa gare mu. Amma wannan hanyoyi wanda muke ganin wasu suna ɗaukowa na tashin hankali.
To amma Sahanin gwamnatin ku ta shugaba Muhammadu Bazoum ta san da haka, Me ya hana tun farko kuna ganin cewa mutanen jamhuriyar Nijar ba su son alaƙa da Faransa ɗin nan, me yasa ba ku bi abin da mutane suke so ba, ake ganin shugaba Bazoum Muhammad ya ta shige wa Faransa, ya ta shige wa Faransa, har mai faruwa ta faru yanzu?
Na Ka san abin da mutane ba su ganewa, faɗin abin albarkacin bakinka da abin da yadda gaskiya take abubuwa ne biyu daban. Jagorancin ƙasa ba kayan wasa ba ne. Jagorancin ƙasa ba abu ba ne wanda aka cewa kai tsaye za ka ɗaukan kamar misali mataki. In ka ɗauki, akwai abubuwa da yawa, rajoyi da dama wanda gwamnati Nijar ta sa hannu wanda kahin ma shi kanshi mai girma Alhaji Bazoum Muhammad ya zo shi bisa kan mai. Abu ne wanda yake neman lokaci, yana son, amma ko shakka babu yana son 'yan ƙasa duka su goyi bayan abun, kuma su goyi bayan abun cikin tsanaki ba tare da neman haɗa ba, cikin kwanciyar hankali, saboda akwai dokoki na ƙasa wanda suka tanadi a haka nan. 'Yan ƙasa ma na iya su nemi ma referendum bisa yadda doka ta ce. Suna iya su nemi 'yan majalisa nasu cewa da ga abin da suke gani ta kan 'yan majalisar su a kai kuduri a majalisar dokoki don saboda a yi wani abin da zai sa 'yan ƙasa su ce eh ko su ce a'a bisa kai ga abin da suke gani. Kuma a bi hanyoyi wanda ya kamata, a bi inda ya kamata don mu tsame kanmu. Amma ba a yi wa kama yadda wasu suke ganin abun, kama a maida shi kama abin faɗa, ko kuma kama kayan wasan yara, ko kuma a riƙa ana ganin kama yin abin da Faransa ke cewa populism. Saboda mun gane shi tun lokacin da Afirka ta samu 'yancin kanta, ta samu jagorori a wancan lokaci waɗanda suka yi ta irin wannan zage-zage, suka yi ta irin wannan. Wannan yana cikin abubuwan da ko shakka babu sun ƙara maida mu baya, saboda lokacin da muke nan muna ta zage-zage kamar muna faɗa musu ne su ma su ƙara ɗaukar mataki na matsalolin su yadda za su kare matsalolin su. In ka ɗauki bambanciya da sauraron ƙasashen Asiya, ba a ba wani dogon kalamai da yawa da abubuwa na zage-zage. Mutane aiki sun kamar da sai ku samu manuwa tun kun san ku abin da kuke so. Ku ba kanku gurin yadda ya kamata ku cimma gurin ku dan saboda ku raba gari da wannan mutane, tunda su ma suna yi ne dan saboda su kyautata ma 'yan ƙasar.
Wato Sahanin, a taƙaice idan na fahimce ka kenan, idan na fahimce ka kenan Sahanin, mutanen jamhuriyar Nijar kuma gwamnatin Bazoum kuna ganin za su iya neman haƙƙin su, amma dai ba tare da furta kalamai na ɓatanci ga Faransa ba.
Kuma ku yadda za ku cikin hikima ku zage. Ba tare da ma wani zage-zage ba, kuma cikin hikima, kuma bisa ka'idodi yadda doka ta tanada. Duk ana iya yin wannan tunda iko in an ka baka iko, ai ƴan ƙasa ne kake iko, ba kanka ba kake yi. Kuma abin da ƴan ƙasa, abin da an masalan su ƙasa, ina ganin Qur'ani kake sha ce wanda za ka kare haƙƙin ƴan ƙasa. Babu wani magabaci wanda za a zaɓa ya zo shi abin da zai yi akasin dan ya cuta ma ƴan ƙasa shi, ba gaskiya ba ne. Amma saboda akwai nice maka wasu waɗanda suna bayan abun.
To za mu sake dawo gare ka Sahanin. Za mu sake dawo gare ka, bari mu koma wuraren Dr.
Na'am.
Nuhu Salihu Jangwarzo. Dakta, misali, alal misali a Najeriya, Burtaniya ce ta yi wa Najeriya mulkin mallaka. Amma in ka lura za ka ga mutanen Najeriya ba su cika alakanta matsalolinsu na talauci da rashin tsaro ga ƙasar Burtaniya ba. Shin me yasa mutane a jamhuriyar Nijar suke gogawa Faransa irin wannan laifin?
Yawa, ko da ba kamar wannan tambaya ba, ina da niyya in ba da shi a matsayin kamar misali. Faransa ba ita kaɗai ce ta yi mulkin mallaka ba a Afirka ko a cikin duniya. Ina ji Birtaniya babu wata ƙasa duniya da ta yi mulkin mallaka kamar Birtaniya. Tunda su ne suke da a ce babbar daula wadda ta gama duniya gaba ɗaya, har Amerika, Ingila ta mata mulkin mallaka. Amma babu wani yau wanda wani ke ƙarƙashin Commonwealth ko ba ƙarƙashin Commonwealth yake ba, wanda dai Birtaniya ta mishi mulkin mallaka, wanda shike aza duk matsalolin shi akan Birtaniya. Saboda mi? Saboda Birtaniya ta saki ragama gaba ɗaya ga ƙasashen da ta mulkin mallaka. Yau Birtaniya ba ta tsoma bakinta a cikin siyasar ƙasashen da ta mulkin mallaka. Kowace ƙasa tana da 'yancin ta shirya zaɓe, ta sahihan zaɓe, kuma wanda ya ci a bashi ya yi mulki. Yannan abin da ya shafi tattalin arziki, babu wata ƙasa wadda Birtaniya ta mulkin mallaka wadda har yanzu tana amfani da livre sterling, wato pound na Birtaniya. Ta saka ma kowa ragama.
Wato kuɗin Burtaniya.
Kuɗin Birtaniya. Haka nan in ka ɗauki a fannin al'adu, Birtaniya ba ta cila samun mutum dole sai ya yi turancin Ingilishi. In ka ga dama ne kai, in ba ga dama ba kai. Hasali ma Birtaniya tana ƙarfafa ma ƙasashen da ta mulkin mallaka su yi amfani da harsunansu na gida.
Duka wannan ya saba ma siyasar Faransa.
To ku yawa in ce ku ya abin yake a Faransa?
Ana zargin Faransa da duk wani juyin mulki da ka gani a cikin Afirka, ana zargin cewa da kwai hannun Faransa ciki, wanda dai ƙasashen da ta mulkin mallaka, in Niger ne, in Ivory Coast ne, in Burkina Faso ne, in Chadi ne, ko ina ana zargin Faransa da hannu a ciki. Na biyu, duka ƙasashen da Faransa ta rena har yanzu ba su da kuɗinsu na kan kansu, in ban da Gine Conakry, sai wasu ƙasa wanda tana yiwa namance su, amma dai duka wannan ƙasashen Faransa ke buga musu kuɗinsu. Alhali su kuɗi, wato kuɗin abin nan lamani, yana ɗaya daga cikin in ce 'yanci na ƙasa. Duk ƙasar da ba ta da 'yancin ta buga kuɗinta da kanta, to gaskiya ta rasa rabi na kaso 50% na 'yancinta. Tunda in ba ka da 'yancin ka sarrafa wato kuɗinka yadda kake so, ko su ƙara daraja ko su rage daraja, don saboda ka yi abin nan a ce ka daidaita tattalin arzikin ƙasarka, to gaskiya baka da 'yanci. To kaji waɗanda abubuwan su ne suka tattaru suke sa.
To amma Dr. Nuhu, wani zai magana, ka yi magana cewa ana zargin duk wani juyin mulki da aka yi a Afirka ta Yamma akwai hannun Faransa ciki. To kuma gashi yanzu juyin mulkin nan naku na jamhuriyar Nijar, Faransa tana cewa a yi gaggawa a dawo da Muhammad Bazoum, ba mu yadda da sojoji ba, har ma suna cewa sojoji suna abin haka, ana yar tsama tsakanin sojojin da suka yi juyin mulki da kuma wannan ya wannan abin kuma yake.
To ka san ko da ke wani abu ba shine ya tara mu ba a nan. Ni wannan ban ɗauke shi juyin mulki ba. Abin da ya faru a jamhuriyar Nijar ba juyin mulki ba ne. Allah kaɗai ya san abin da ke tsakanin waɗannan mutane, kuma daga Allah sai su kaɗai za su iya sanin menene ya faru tsakanin su haka ta kasance. Saboda dukansu waɗannan mutanen yardaddun mutane ne, amintattun mutane ne tsakaninsu, suna da amana tsakaninsu. Ba mai tunanin wata rana General Tchiani shi wani abu wanda zai bata ma gwamnatin PNDS Tarayya rai, babu mai taɓa wannan tunanin. Saboda haka a tunanina ni dai ba juyin mulki ba ne, da kwai abin da ya faru tsakaninsu kawai haka ta kasance. Kuma shi General Tchiani ya ga tun da an riga abin da ya faru ya faru, to kwammama a ce mulkin ya hita daga hannun yan abin ga hula ya koma hannunsu. Amma ni na tabbatar da kwai wani abu wanda ya faru tsakaninsu wanda bai da alaka da juyin mulki. Amma tun da abin ya
Gashi muna tare da mashawarcin shugaba Bazoum ɗin, kuma shiri ne na Gaskiyar Magana. A sanin kai mashawarci ne, me gaskiyar magana ne, me ya faru tsakaninku da su?
Su Abinda a gaskiyar magana mai girma shugaban, abinda a gaskiyar magana mai girma shugaban ƙasa ya so ya sauya shi ne kawai. Saboda idan kuna tunani, bayan mai girma shugaban ƙasa Attanin ya yi wannan bikin wannan hanyoyi da za a yi babban birnin Yamai. Ran Talata an yi zama na Conseil de sécurité wanda ake kowane sati, wanda babban zaure ne na mai hafsan sojoji wanda ke ba shugaban ƙasa shawara bisa ga aikin tsaro da kuma ta yadda al'amuran harkar soji. To a wannan zauren shawara an ɗauki mai girma shugaban ƙasa ya ɗauki niyan hidda shi Canikin da wasu janarori, wasu ma ya kamata a ce su ta yi ritaya. To ran Laraba ya tsare shi mai girma shugaban ƙasa a gidan shi, ba zai wurin aiki ba. Ko shakka babu abun bai da wani nasaba da wani abu, kawai yana ganin kamar cewa
Sahanin wasu kuma a jita-jitar da ake yadawa a Nijar suna ana cewa wasu yarjejeniyoyi ne na ƙasashen ƙetare da ake ƙoƙari a taimakawa Faransa da sauran wasu ƙasashe da shugaba Bazoum ya dage sai ya sa hannu, shi kuma irin aka samu irin waɗannan abubuwa shi ya nuna shi Tchiani ya nuna kishin ƙasa.
Ina zuwa. Mi a alakan shi Cani da rejojin, tun da shi Cani yaunin da an ka aza mishi shine na ya kiyaye lahiyan shugaban ƙasa da iyalin shi, kuma ya kiyaye da ya tsare shugaban ƙasa. Bai da alaka, ba gaskiya ba ne wannan, duka zance ne wanda mutane ke hudi. Kuma idan ka diba bisa bayanai wanda sun ka ba da na cewar da ga matsalolin da yasa suka yi yunkurin juyin mulki, kowa ya yarda da cewar da ba gaskiya ba ne. Matsalolin tsaro kowa ya gani, zawwa mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad an samu sakaci, an samu sauƙi sosai. Su kansu sozawa akwai wani lokaci wanda shi tsohon cewa da General Modi, tsohon hafsan hafsan sojoji na ƙasa, wanda shi ma da 'yan watanni da an ka huda shi, ya yarda da cewar da A wannan gwamnatin da girma Alhaji Bazoum Muhammad, sozawa sun samu abin da ba su samu shi ba, kuma an samu nasarori sosai.
To amma Sahanin, Sahanin, ana magana Sahanin.
Kuma abin da ya shafi fuskar tattalin arziki, ina zuwa, ina zuwa, bari kare.
Akan tsaro kafin mu je tattalin arziki, Sahanin.
Bari kare maka abin da ya shafi fuskar, na'am.
To karisa. Yawa to
Nace abin da ya shafi kuma ɓangaren tattalin arziki da suke faɗi. Kowa ya gani irin jan ƙoƙari wanda an ka kuma irin abubuwa wanda ƙasar ta shiga ciki bisa gare shi, wanda ana dibi ma wannan shekara wadda ke zuwa, ko shakka babu economic namu zai rubanya, saboda haske wanda an ka gani na irin kuɗaɗe wanda za su shigo miliyoni masu yawa don saboda ai ma ƙasa aiki, ai ma 'yan ƙasa aiki.
To Sahanin, magana tsaro Sahanin.
Wannan duka hujjoji ne guda biyu da suka faɗi wanda ba su da
Kana ji na?
Na.
To batun tsaro da kake magana, ana magana cewa Faransa kaɗai tana da dakaru wurin 1,500 a cikin jamhuriyar Nijar.
Na.
Bacin Faransa akwai kusan ana cewa duk manya-manyan ƙasashen duniya kowa ya kawo dakarunsa ya jibge. Wannan runduna ta Barkhane, ana ganin duk da wannan sojoji na Faransa 1,500 har yanzu ta kasa samar da zaman lafiya a Nijar da sauran ƙasashen Sahel. Anya wannan bai kamata ma ya zama wani abu da ya kamata a ce ku kanku ku zargi kanku ba da kuke ganin su Janar Tchiani ba su kyauta ba?
Ka san matsalar tsaro abu ne wanda ya shahi soji, ko ba gaskiya ba? Soji sun kai kowa sani yadda abin matsalar tsaro take. Kuma kowa ya gani irin alƙalumma tun da farko abin sun kai zargi da ba su da kayan aiki da sauran. Kuma kowa ya gani da an samu sauƙi sosai bisa kai ga wannan abin matsalar tsaro bisa ta yadda ake. Kuma mu wannan turawan, kamar yadda su magabatan mu suke faɗi ko da wani lokaci, rajajana ne tsakanin mu da su saboda su taimaka mana bisa abin da ya shahi ba da labaru da ba da horo, abin da ake cewa force special. Yanzu kun duba ai a can baya da ba mu da a cikin sojojin wanda sun kai wannan babban horo wanda ake cewa na force special. Yanzu muna da bataliya bataliya nawa wanda sun kai irin wannan horo na dan saboda su gwagwarmaya da wannan 'yan ta'adda. Saboda in ɗauko tarihin abin da ke faruwa bisa harkar matsalolin tsaro ko a duniya 'yan kadiba a manyan-manyan ƙasashe kamar Amerika da nahiyar Turai wanda suke da makamai da kayan aiki fiye da mu. Diba matsala abin da ya shahi nan a Afghanistan. Duk ƙarfin Amurka da duk ƙasashen Turai. Diba sai da an kai wajen kusan shekara kusan 20 ana yi kuma ba su cimma ƙarshen wangakin su ba. Amma ni abin da ni yarda da shi, na yarda da idan 'yan ƙasa ba su yarda da tahiya ba, suna da haƙƙin su nemi a canza tahiya. Amma akwai hanyoyi wanda doka ta ƙasa ta ba mu wanda ya kamata mu yi unhwani da su, tunda mu mutane ne makaranta masu hankali. Mu tsaya mu dibi menene an maslaha mu da bar mu ma kanmu tsakanin mu 'yan ƙasa. Sa'annan mu dibi hanyoyin da ya kamata kan mu bari mu ma wasu su zamanto suna abin da ake cewa a Faransanci suna manipulan mu. Saboda babban abin da ke faruwa shine akwai waɗanda su ma wasu ƙasashe suna manipulan su, suna ba su kuɗaɗe don saboda su tada zaman tsaye. Kaga babu gwamnatin da za ta iya ta yarda da haka nan. Wannan babu gwamnatin da za ta iya ta yarda ita adda yauni da alhaki na kare jama'a.
Wato bacin Faransa kenan kana zargin wasu ƙasashe Bacin Faransa kenan Sahanin da ake zargi da taimakon gwamnatin Bazoum, yanzu kuma su Cani, su Janar Tchiani kenan ana zargin wasu ƙasashe suna taimakon su.
Kamar yanzu ka ɗauki ƙasar Rasha. A'a, ba shi canin ba. Kamar ina nufin mutane wanda suke yan wuraren hula da sauransu wanda ke cewa suna kokowa ne dan saboda pan-Africanism. Su Cani ai so za wanda ce maka shi alhakin shi na shiga da shugaban kasa ne, kuma abin da ya sa shi wannan ba wani abu ne, kawai hidda shi ne da ake son a yi. Hidda shi ne da mai girma shugaban kasa ba su fahimta juna. Ya so shi hidda shi ne.
To
Shi ne kawai ya kawo wannan ya ce to bari dai tun da hidda ne za kai kenan, bari ma duk komai ta caɓe ma ta lalace.
yanzu bari mu je ga shi Dr.
Amma babu wani dalili.
Nuhu Salihu Jangwarzo. Dr. Nuhu, ka ji bayanin Sahanin. Ana zargin sojojin nan da suka yi juyin mulki a Nijar da fakewa ko kuma ma rabewa da ƙiyayyar da ake gani wasu 'yan Nijar suke wa Faransa.
Za ka bani saka 30?
Sai zan dawo gare ka.
Za ka bani saka 30 ba da wannan ƙarin bayani kaɗan?
A zan dawo gare ka sai ka ɗora.
Eh, ɗan ƙarin bayani kaɗan in Okay.
To bismillah.
Da shi ne nace kaga in ka lura ran da sun kai yunkurin juyin mulki na farko a ranar farko na 26 kin wannan, sojoji waɗanda sun ka rugo da gudu suka dawo, ai suka dawo dan su ɗauki ɗauki. A farko ɗauki ne kamata su ɗauka ma mai girma shugaban ƙasa. Da sun ga abin da ne su ma yana ganin ya yi ƙarhin su ne dan ka a tai ai ta zub da shi. Ina kyauta zan shi adadin da ya saka sun ka saki. Amma a farko ai ba haka nan ba ne. A farko Canin yana riƙe da kawai ofisin, yani gidan da shugaban ƙasa ne kawai da residence ta shugaban ƙasa. Yawa.
To bari mu je ga shi Dr. Nuhu. Dr. Nuhu, a dama abin da na so in ce, ana zargin su sojojin nan 'yan juyin mulki na Nijar Suna fakewa ko kuma rabewa da ƙiyayya da wasu 'yan Nijar suke wa Faransa saboda wasu dalilai. A yanzu sai su ce Faransa ta yi kaza, sun zargi Faransa da kai hari, sun zargi Faransa da matsaloli. Shin me ya hana ne koko me ke hana su Janar Tchiani ne su tsaya su fuskanci kalubalen da ke a gaban jamhuriyar Nijar maimakon nuna ɗan yatsa ga ita ƙasar Faransa da rabewa da ita?
Yawa, ka san a cikin Alƙur'ani Allah na cewa bismillahir rahmanir rahim, innama amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Wato in Allah na son wani abu ya kasance kawai sai ya ce ya zama, kuma sai ya zama. Wannan milki da ya ƙare kawai Allah ne ya kawo ƙarshen shi, duk da yake har yanzu dai ba a gama ba. Amma duk wani wanda zai baka wata hujja ta cewa ga abin da yasa aka yi juyin mulki, in ba Bazoum ya hito ba ya yi magana ko Cani ya hito, ita shi an ji magana Cani, amma wannan duka hujjoji ne aka kirkiro daga baya domin a kare abin da an karya aka yi. Amma duk wanda ya san siyasar jamhuriyar Nijar ya san babu dalilai, babu dalili na ayyukan mulki tsakanin da Allah. Ko kana goyon bayan abin nan mulkin ga ko baka goyon bayan shi, ka tabbatar da hujjojin da aka ba da ba su isa ba na ayyukan mulki. Wannan a hidda zancen siyasa daga ciki. Saboda haka kenan shine sanin muku kawai Allah ne ya kawo ƙarshen shi, kuma su waɗannan mutane wanda abin ya sha su kaɗai ne za su sanin me yasa abin ya faru hakan ga. Shi yasa kaga da an kai juyin mulkin yanzu dole ne a ɗauko wasu abubuwa waɗanda mutane suke faɗi waɗanda ba su isa ba na a yi juyin mulki, an ka aza su aka ce shi yasa aka yi juyin mulki. Amma waɗannan ba hujjoji ba ne, saboda da kwai ƙasashe waɗanda suka yi waɗanga matsaloli ba a yi juyin mulki cikinsu ba, kuma da kwai matsaloli wanda suka yi haka yawa can baya ba a yi juyin mulki ba. Kenan ba yanzu ba ne za a zuwa a gabatar da su a matsayin hujja ta juyin mulki. Tunda an riga an yi abin da aka yi juyin mulki, kenan dole ne a samu hujjoji ko da ba su gamsar da mutane ba, dole ne a nemo su a ce shi yasa aka yi juyin mulki. Amma ba za a taɓa faɗin abin da yasa aka yi juyin mulki ba. Yanzu misali shi sahabi Sahani ne ya ce saboda an ce ne za a sauya shi Cani. Yanzu ya za a yi Cani ya zo ya ce ya yi juyin mulki saboda za a sauya shi ne? Kun gani wannan ba hujja ce mai karɓuwa. Kenan dole ne a nemo wasu. Ni ban rena wato kusancin Sahanin da Bazoum ba, amma a nemo tabbatar da ya kawai saboda Cani za a hudda shi ya ce ya sauƙi shugaban kasa. A dai nemo wasu abubuwa da kuma wasu abubuwa waɗanda Allah ya san su ko shakka babu, yannan Bazoum ya san su, Cani ya san su, su suka san menene a tsakanin su hawa abin ta kasance. Kuma kamar da nace da farko, wanga abun ba juyin mulki ba ne, ba juyin mulki ba ne, kamar rashin jituwa ce tsakanin mutane amintattu. Wani an ka kai wani hali na ba mai iya dawowa baya, shikenan kawai sai a maida shi juyin mulki. Amma ni na tabbatar da abun ba juyin mulki ba ne. To in muka dawo ga
me mutane suke cewa, me mutane suke cewa?
Zaharadin, shi yasa Faransa ba ta da hannu ciki wangan juyin mulkin, babu wani dan tahaliki wanda ke hannu cikin shi. In Faransa ce ana zargin Muhammadu Issoufou, in Muhammadu ko ma wane ne bai da hannu a cikin wangan juyin mulki. Kawai tsakanin su ne waɗannan mutane su biyu da Cani da Bazoum, wani abu ya faru tsakanin su. Shi yasa ku gani yanzu kenan Faransa tana duk muradun Faransa ana kare su, duk wasu bukatu na Faransa ana kare su a jamhuriyar Nijar. Kenan ba wanda za a yi Faransa ta buƙaci wato a tumɓuke gwamnatin Bazoum. Kenan tunda shi Bazoum yana biya musu buƙata, kuma sun tabbatar da soja ba za su biya musu buƙata ba, tunda har sun riga sun gabatar da wannan abu a matsayin hujja na juyin mulki. Kenan ƙoƙarin za su yi shine su sa a maido shugaba Muhammad Bazoum. Amma Faransa ba wanke ta nake yi ba, ba ta wankuwa irin abubuwan da ta aikata baya, amma ba ta hannu a cikin wannan juyin mulki.
Yawa, to dakta, akan wannan dakta, A za mu zo ga Rashan dakta.
ba ta hannu a ciki.
To dakta, misali idan za a cire, idan mutanen jamhuriyar Nijar za su cire tsana da suke yi wa Faransa, kamar akwai wasu abubuwa na alheri da za a iya cewa alaƙar Nijar da Faransa ta haifar a baya-bayan nan?
A halin da muke yanzu ne Niger, babu wani wanda za ka ce ma hulɗar Faransa da Niger ta haifar ma Niger alheri yarda da kai. Tunda ai ɗazu na gabatar maka da hanyoyi na hulɗa, da kwai ta tsaro, Da kwai ta tattalin arziki wadda suke cema aide publique au développement, da kwai ta al'adu, da kwai ta ilimi, kiwon lafiya da sauransu. To duka in ka ɗauke su, mutane za su cewa ai alherin da Faransa ta samu a jamhuriyar Nijar ya linka abin da Nijar ta samu a cikin yarjejeniya.
Masu bibiyar mu, muna muku godiya sosai da kuka kasance tare da mu. A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW da bakin mu da aka ga mu tare da su, ni ne Zaharaddin Dutsen Kura nake muku sallama daga nan DW Hausa.